Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji Rufa'i Hanga ya yi hasashen faɗuwar jam'iyyar hamayyarsu wato NDC a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Senata Rufa'i Sani Hanga ya ɓullo bayan an shafe kwanaki da kwanaki ba a ji ɗuriyarsa ba, ya yi dogon kusufi a fagen siyasar Najeriya. Sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga ya yi hasashen rashin nasarar jam'iyyar NDC a zaɓen shugaban ƙasa duk da shi ɗan jam'iyyar ne. A hira da Sanata Rufa'i Sani Hanga da gidan Radio Freedom a Kano, ya nuna shakku kan samun galabar Peter Obi a babban zaɓen 2027, duk da ya ce har gobe shi ɗan jam'iyyar NDC ne, amma bai ganin jam'iyyar hamayya za ta lashe zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a farkon watan baɗi. Duk ɗan siyasa na gari da ya san me yake yi, idan ya duba halin da ake ciki ya san Peter Obi bai da kuri'u da za su ci zaɓe. A nan ne dai mataimakin shugaban ƙasa Kwankwaso ne, kuma Kwankwaso Kano kurum yake da ita, Kano ma rabi da rabi. Shi Peter Obi ya kar inda zai iya cin zaɓe da hasashe shine Anambra, sai kuma Hassin Bara ya sinci nan ya sinci can, in ji Sanata Sani Hanga. Rufa'i Hanga ya ce lokacin da suka shiga ADC suna da ƙarfi a jihohi irin su Jigawa, Kaduna, Bauchi da makwabcinsu Katsina. Sauya shekar Rabi'u Musa Kwankwaso da mutanensa zuwa jam'iyyar NDC ya sa tsoffin membobin jam'iyyar NNPP suka yi zamansu a cikin jam'iyyar ADC. Express Radio ta ce sanatan ya koka da cewa yanzu ba su da kowa a waɗannan jihohi. An dase tasirin Kwankwaso a mahaifarsa kurum. Da ake masa zancen Atiku Abubakar, kwararren ɗan siyasan ya ce akwai yiwuwar zai iya zuwa na ɗaya a zaɓen shugaban ƙasa. Hasashen Hanga ya ce Atiku zai yi galaba a jihohin Arewa maso yamma, inda ya ba da Zamfara, ya ce ita ma zai samu kaso a kuri'anta. Hakan kuma ya ce ADC za ta kwashe kuri'un Adamawa, Gombe da sauran jihohin Arewa maso gabas a 2027, yankin da Atiku ya fito. Daga nan ma jam'iyyar ADC za ta ringa samun kuri'u a jihohin kudu, alhalin kuwa yana ganin Bola Ahmed Tinubu ba zai kai labari arewa ba. Sanatan Kano ya ce abin da zai hana Tinubu nasara shine halin kunci da rashin tsaro, yake cewa har kudu ana kuka da mulkin APC. Hanga ya kuma nuna akwai yiwuwar shari'a da ake yi na NDC a kotu su kawo cikas, ya ce ADC ce take da ƙarfin tunkarar gwamnati mai ci. Rufa'i Sani Hanga ya yi hasashen cewa ni abin da nake ji arewa karfa-karfa za a yi ba, da kyar Tinubu zai iya cin zaɓe saboda kullum kuka 'yan arewa suke yi, ba su jin daɗin abin da yake faruwa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.